A shekarar 1960, a wani gari mai suna Madobi da ke ƙaramar hukumar Gazawa a cikin jihar Maraɗin Jamhuriyar Nijar, wani abin farin ciki ya afku. Al'ummar garin Madobi suka rabauta da wani abin arziki. Wannan abin arzikin wanda ya zama alkhairi ga al'ummar jihar Maraɗin Nijar da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Wannan abin arziki yana da alaƙa da samuwar wani bawan Allah wanda ya kasance tauraro mai haska rayuwar talakawa. Ya zama gwal a cikin al'umma bisa yadda yake ƙoƙarin taimakawa al'umma da kuma ci gaban ƙasar Nijar da ma nahiyar Afirka gabaki ɗaya. Wannan tauraro ya kasance gogaggen ɗan jarida wanda ya aiki da manya-manyan gidajen jaridu daga ciki da wajen Afirka da ma duniya baki ɗaya. Ya kasance shahararren ɗan gwagwarmaya wanda ya gwagwarmaya daban-daban domin ƙwatowa talaka 'yancinsa. Ƙasaitaccen masanin tarihi wanda yake fashin baki akan al'amuran da suka shafi tattalin arziki, siyasa da sauran al'amura na rayuwar ɗan adam. Ƙwararren ma'aikacin gwamnati wanda ya aiki tsawon lokaci domin bautawa ƙasarsa da ma nahiyar Afirka gaba ɗaya. Fitaccen ɗan siyasa ne wanda ya riƙe manya-manyan mukamai daban-daban a jamhuriyar Nijar, kuma ya riƙe waɗannan manya-manyan mukamai ba tare da samun matsala ko tasgaro a ayyukansa ba. Sai dai ma kaɓakin arziki da ci gaba da ya tabbatar a jamhuriyar Nijar da ma nahiyar Afirka gaba ɗaya. Wasu daga cikin mukaman da wannan bawan Allah ya riƙe sun haɗa da ministan sadarwa na ƙasar jamhuriyar Nijar a shekarar 2013. Ya kuma zama ministan sadarwa na jamhuriyar ƙasar Nijar a shekarar 2013 zuwa 2016. Shugaban hukumar NTIC a shekarar 2016. Ya zama ministan ƙwadago na ƙasar jamhuriyar Nijar a shekarar 2016 zuwa 2017. Sannan ya zama ministan ilimi mai zurfi da bincike na ƙasar jamhuriyar Nijar, wanda a halin yanzu shine mukamin da yake kai. Kasancewarsa a matsayin ministan ilimi mai zurfi na ƙasar jamhuriyar Nijar ya kafa tarihin da al'ummar ƙasar Nijar suke alfahari da shi, musamman yunƙuri da ya da ƙoƙari na zamanantar da harkar ilimi a ƙasar jamhuriyar Nijar. Wasu daga cikin kyawawan ɗabi'u wanda wannan bawan Allah ya siffanta da su sun haɗar da gaskiya da riƙon amana, adalci, karamci, mutunci, kawaici, haƙuri da juriya. Mikiya ne shi mai hangen nesa, nagartacce, ingantacce, mai nagartar magance matsaloli nan take. Ya kasance mai tausayi da jin ƙan talaka, mai zurfin tunani da ƙwarin zuciya. Babu shakka al'ummar jamhuriyar Nijar suna buƙatar gogagge, ‘yantacce, nagartaccen shugaba irin mai daraja Yahouza Sadissou Madobi. Duba da irin waɗannan kyawawan ɗabi'u, ilimi da kuma nagarta da Allah ya huwacewa Alhaji mai daraja Yahouza Sadissou Madobi, ya sanya al'ummar ƙasar jamhuriyar Nijar suke ta kiraye-kirayen ya fito takarar shugaban ƙasa. Al'ummar jamhuriyar Nijar, kakarku ta yanke saƙa, domin gogon naku, haziƙin naku ya amsa kira. Yanzu haka Alhaji Yahouza Sadissou Madobi ya fito takarar shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar a cikin jam'iyyar nan mai farin jini, wato RPD Bazara. RPD Bazara, hasken al'umma, jam'iyyar ci gaban noma, jam'iyyar inganta ilimi, jam'iyyar inganta kiwon lafiya, jam'iyyar ci gaban al'umma da ci gaban talaka gaba ɗaya. A don haka ne mu al'ummar ƙasar jamhuriyar Nijar muke cewa ba mu da zaɓi da ya wuce Alhaji Yahouza Sadissou Madobi a matsayin shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar a kakar zaɓe mai zuwa